Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masoya na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Wannan shine shugaban ƙasa Liban wanda aka ce ma Joseph Aoun. Shine aka zaɓa ƙasar Liban tare da goyon bayan Amerika da ƙasashen Turawa da ƙasar Isra'il ita kanta, domin mi? Domin wargaza ƙasashen Larabawa. Idan aka wargaza ƙasashen Larabawa, Larabawa menene suke yi? Sai su komo cikin ƙasashen Afirka su samu kaka gida shekaru aru-aru, sai su saka su ce ai su ma suna da gado cikin wannan ƙasashe. Me yasa suke samun gado cikin wannan ƙasashe namu na babbaƙo? Suna amfani da waɗansu mutane waɗanda suke fresh da su, kamar ire-iren wannan mutane da kuke gani. Suna amfani da su ne domin da cewa an tauye muku wata haƙƙi naku, ai ku nemi ƙasa taku, kamar yadda aka yi ma wannan mutane wayo. Ake ce musu ai suna da wata ƙasa tasu ta Sahara, ba dan komi ba, dan wannan ƙasashen Larabawa su samu kaka gida cikin wannan ƙasa ta zama ƙasarsu, kamar yadda an kai ma ƙasa Mauritani, kamar yadda an kai ma ƙasar Mauritani, baƙi shine adda ƙasar Mauritani, amma Laraba suke mulki saboda mi? Saboda kwaɗayen abin duniya. Kamar yadda ƙasar mu ta Nijar, wannan kwaɗayi aka samu na shi a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda a yau ya zame muna wani ƙalubale. Duk ƙalubalen da muke samu a cikin ƙasashenmu na Nijar, zaka ishe mutane ne wanda suke da ɓangare da tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Ya aka yi Bazoum ya zama shugaban ƙasa a Nijar? Ya aka yi har ya zama ɗan Nijar? Ku biyo ni za ku samu ta'aliki dangane da wannan. Tsohon shugaban ƙasar Libya, Kanal Gaddafi, ya yi finansan PNDS Tarayya shekaru aru-aru domin mi? Domin a yi istalan Bazoum ya zama shugaban ƙasa a cikin ƙasar Nijar. Wanda ƙabilar Bazoum ana ce mata Wuldu Suleiman, wanda duk wanda ya zaka cikin ƙasar Libi ya san ƙabilar Wuldu Suleiman. Domin a yi istalan Bazoum Muhammad a cikin ƙasar Nijar. Ƙabilar Bazoum ana ce ma Wuldu Suleiman, wadda ba mu da ƙabila a cikin Nijar wadda ake da suna Wuldu Suleiman. Don haka aka samu wawayen mutane da idan ka yi maganar Bazoum za su nuna yahi ubansu, wanda daga cikinmu uwayenmu so rasu, uwayen so rasu, amma ba su jin zahin mutuwar uwayensu kamar yadda suke jin zahin barin mulkin Bazoum. A wannan kuma an cuce mu ne 'yan Nijar. Kadafi ya yi finansan tarayya domin a yi istalan Bazoum kamar yadda na faɗi cikin wannan magana. Ba ana aka ƙare ba, Bazoum akwai faifan bidiyo wanda yi, wanda ya ce duk wanda aka haifa cikin Nijar ba a cewa d'origine ƙin shi, dole d'origine Nigerian ne, kamar yadda faɗi. Me yasa yi wannan magana? Saboda ya kawo ire-irensu su zamna cikin ƙasar Nijar zuwa gaba har Nijar ta zama tasu, su zama kamar yadda ake ma Murtani. Me ya ka Falastini a cikin halin da take yanzu? Falastin Larabawa ne, su ne suke da Falastin. Sai aka samu bayan Guerre mondiale, sai aka kawo bayan yaƙin duniya na biyu, sai aka kawo Juif, waɗanda ake ce ma Juif, irin su Isra'ilawa, aka kawo su kaɗan, aka ba su wani ɗan ɓangare daga cikin Falastina, aka ce su yi istali. A yanzu da nake muku magana, Isra'ila ta raba Falastina kashi biyu, kuma ta mamaye wurare da dama daga cikin Masira, daga cikin Saudiya ma ta ce za ta samu wuri, daga cikin Yemen, daga cikin Syria, har daga cikin Iran ta ce za ta samu wuri. Me ya kawo wannan? Saboda kawo iri wanda yake tarwatsa iri na wata ƙasa. A ƙasar mu ta Nijar akwai wani abubuwa da shugabanni suke yi, wanda idan mutum ya zaka a cikin ƙasar Nijar sai a saida mai hili. Sai da hilin nan, idan aka yi shekara 20, mutum zai tunƙawo da cewa ai shi ɗan ƙasa ne, ga gidan shi na gado, gidan kakan shi, ga gidan ubanai na gado. Wannan mutane har aure ake ba su, zuwa gaba sai ce ai su ma 'yan ƙasa ne. Kamar yadda idan ni muna misali, waɗannan Laraba da suke kaka gida suna shigowa cikin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, suna shigowa ne domin ba don wani abu, don su zama 'yan ƙasa. Idan kuka diba cikin Agadas, akwai wurare da dama wanda karce na musamman na Larabawa ne, kuma ina suka hito? Sun hito daga Libya, daga Algeria da sauransu. An ba su auraraki su yi aure, kuma an ba su wurare sun sayi da kuɗinsu. Zuwa gaba za su ce ai su ma ɓangaren nasu ne. Suna amfani da waɗansu mutane a cikin Nijar da Mali da Burkina.
Domin da ƙabilanci sai su ce eh, an tauye muku haƙƙinku, ku taho ku aza ƙasarku. Kamar yadda aka yi ma wannan mutane da kuke gani ga sunan, suna ikirarin cewa ƙasa gare su ta Azawad, suna ikirari da cewa su kuma waɗancan mutane suna cewa musulunci suke son su aza. Ba komi ba ne ba. Idan kuka diba Larabawan da suke hito daga ƙasashensu, su can Turawa sun hana musu zama ƙasashensu. Kamar yadda wannan shugaban ƙasa na Syria an ɗauko shi ne daga America ayi istali ne, wanda kuma America shi ke ma aiki da pays occidentaux kamar su Faransa da sauransu. A nan sai 'yan ƙasar su wace su shigo cikin Afirka tamu. Idan kuka diba Cote d'Ivoire, Libanais suna da kusan miliyan 2 da wani abu Libanais ne, kuma an ba su ƙasa, daga baya za su zama 'yan ƙasa gaba ɗaya. Don haka kiran da muke ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da shugabanninmu na AES, kada ku koma raida da irin wannan. Idan mutum ya zaka kuka san da ba ɗan ƙasa ne ba, ko ya aihu a cikin ƙasa, to da kada ku bashi nationality na ƙasa, ku bashi d'origine ƙin shi na ƙasar shi. Kuma ku hana sai da wurare ga ire-iren wannan mutane. Ƙalubale ne babba shekaru masu zuwa a cikin ƙasashenmu. Don haka ake kira da 'yan uwana 'yan Nijar baki ɗaya, kada ku raida waɗansu mutane su yi amfani da ku domin tarwatsa ƙasashenku. Idan kuka diba duk wani ta'addancin da muke fama da shi, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar, ƙasar Chad, ƙasar Sudan da sauransu, ƙasar Mali, Burkina, duka ya samo asali ne daga wannan ƙasashe na Laraba. Idan kuka diba duk chef de terroriste wannan, za ku ji an ce Larabawa ne, in ba su hito daga Maroc ba, sun hito daga Algeria ko daga ƙasar Syria ko daga ƙasar Tunisia. Waɗannan mutane su ne ƙalubalenmu. Don haka ake kira da mutane 'yan uwana, ku sani da cewa wallahi zawar da aka yi aka juyin mulki wani alheri ne a ƙasar mu ta Nijar. Saboda Bazoum an ayi kiyasi ya kawo mutanen Chad Dubai da mutanen Libya Dubai da sauran mutanen Sudan Dubai domin su maye sojojinmu na Nijar, za ta koma yadda ka san Mauritania ana mulkinta. Don haka ake ganin waɗansu wawaye waɗanda ba su san aikin su ba, idan suka yi magana sai kai sun ce dole su sai Bazoum. Sun manta da mutuwar uwayensu, sun manta da barin uwayensu da ƙannensu da 'yan uwansu, amma su Bazoum suke gani. Kai baƙi mai fata baƙa, baka isa kai mulki wannan ƙasashe na Laraba ba. Wannan abin mamaki ne har a ce mutumin da ba ɗan ƙasa ba ya zama shugaban ƙasa, har waɗansu mutane su yi ridda dangane da Bazoum. Yau wani shina ganin kudetar da an kai ba a yi daidai ba, har shi abu shi ce Allah ba shi ya kawo ba, a'a Tchiani ne ya kawo. Wannan ƙalubale ne ga duk wani wanda yake irin wannan. Wanda ƙasashen Laraba baƙi ko tare da kai an ka kira ta, baka isa kai mulki ba, amma ƙasar mu ta Nijar, kai canku wawaye waɗanda kuke ɗaukar Bazoum kamar alƙiblarku, waɗanda kuke ɗaukar Bazoum kamar Allahnku, to ku so a gina ƙasa. Ba ku yi Muhammadu Isu sanin Bazoum ba, ba ku yi 'yan tarayya sanin Bazoum ba, amma suka komo suka ce a gina ƙasar Nijar. 'Yan uwa, ina yi mana fata alkhairi.